Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan haka yake. Ai su ne masu kawo ni gidan shi da baban Abdul ɗin da Abdulmajid. Domin mota ta ce ta samu matsala akan titi. Ayya, Allah ya tsare gaba Fistina. Ashe kun ga juna. Amin. Eh, mun ga juna. Su ne suka kira ma mai gyara ya wuce da motar tawa. Yayi kyau matuƙa, Allah ya kyauta. Cewar Rabi. Amin ya Rabbi, Rahina ta amsa ta ci gaba da wasa da Abdul, shi kuma yana ta keketa dariya. Rabi'a kuwa kallon ta kawai take cikin tausayawa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Alhaji Abubakar ne da Alhaji Ibrahim suka haɗa babban katafaren supermarket ɗin Alhaji Abubakar mai canji. Da yake sun yi waya akan za su yi magana mai matuƙar muhimmanci, shine suka yanke shawarar su haɗu a supermarket ɗin. Suna zaune a saman kujeru yayin da ma'aikatan wurin suke ta kai kawo suna ayyukansu cikin nutsuwa da tsari yadda ya kamata. Saboda supermarket ɗin komai nasu a tsare yake. Alhaji Abubakar ne ya kalli abokin nasa cikin so ya ce, "Haba Ibrahim, ya ina kiranka a waya domin mu samu lokaci mu yi magana saboda ka san dukkan bamu da isasshen lokaci, amma ina kiranka wata rana ka ɗauka, wata rana phone ɗinka switch off. Me yasa kake min haka ne?" Dadi Ibrahim ya ɗago idanunsa ya kalle sa cikin sanyin jiki da matuƙar kunya ya ce, "Kai haƙuri amini na da abin da nake yi maka. Ba a san raina ba ne nake maka, wallahi kunyanka nake ji matuƙa. Saboda abin da Rahina ta yi wa ɗanka Abdulmajid ban ji daɗin sa ba. Na san ɗana Majid baya da laifi, duk yanda aka yi ita ce ba ta da gaskiya, Abubakar." Abba ya murmushi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Ibrahim. Wannan ai ba wani abu ba ne, sanin kanka ne, yaranmu ba su isa sarba zumuncin da yake tsakaninmu ba har abada. Sannan ba iya yanke hukunci a ce mutum ɗaya yake da laifi, domin tsakanin mata da miji ai sai Allah. Yanzu dai abin da ya dace mu yi, tare mutum za mu yi, kowa ya taru a gidanka, sai su gaya mana dalilin abin da ya raba su." Dadi ya gina kansa alaman gamsuwa da bayanan Abba, ya ce, "Ka kawo shawara Abubakar, to yanzu wace rana za a yi mitin ɗin?" Abba ya tsaya nazari da tunani can ya numfasa ya ce, "Mu bar sa ranar weekend, wato sati ɗaya kenan ranar Asabar. Allah ya kai mu Asabar ɗin. Amin amin abokina." Haka nan suka ci gaba da tattaunawa akan muhimman abubuwa tare da harkokin business ɗinsu. Kallo ɗaya za ka yi musu su baka sha'awa ta yadda suke yadda da junansu da zuciya guda, suna mu'amalantar junansu da kyakkyawan kulawa. Babu ƙyashi ko hasada a tsakaninsu, kowa yana zaune da ɗan uwansa tsakani da Allah, suna yi wa junansu soyayyar gaskiya. Rahinat ta ci gaba da fuskantar tsangwama a cikin gidansu, ayyukan gidan baki ɗaya komai ya dawo kanta, gashi babu mai kulawa da ita. Usman ma ba a cika bari ya zo wurinta ba, gaisuwa ce kawai ke shiga tsakaninta da Momi. Dadi kuwa ko kallo bata ishe sa ba, bare har ya amsa gaisuwarta. Haka take rayuwa cikin kunci da ƙunar zuciya. Mama Murja ce shugaba wajen wulaƙanta rayuwar Rahina, tare da yi mata abubuwa na rashin mutunci da jibga mata ayyuka masu tsananin wahala da cin rai. Babu mai taimakonta ko kaɗan sai Asabiyar aiki, ko shi a ɓoye, saboda kada su Momi su gani su yi mata faɗa. Domin tun a farko sun yi mata kashedi da cewa kada ta kuskura ta taya Rahina da ayyukan gida. Haka take yin ayyukan ta gaji, idan ta yi wani kuskuren kaɗan ta sha zagi da tijara iri-iri daban-daban. Tun abun baya damunta har ya zo ya fara damunta da saka ta cikin kunci da bakin cikin rayuwa. Idan ta gama ayyukan sai ta kunshe cikin ɗaki bayan ta yi wanka fes, sai ta sanya kayan ta kwanta a saman gado tana zubar da hawayen bakin ciki da dana sanin abin da ta yi. Sai kuma wani ɓangare na zuciyarta ya ce mata gara ta kashe aurenta domin a yanzu za ta auri wanda take so. Tunanin hakan ne ke sa ta daina kuka tare da wayar da fuskanta ta ci gaba da harkokinta. Sannan suna waya da MB, suna chatting sosai, yana kwantar mata da hankali tare da gaya mata daɗaɗɗen kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya. Amma takan tuna da ya Majid da ɗanta Affan da kuma rayuwar da ta yi a gidansa mai cike da matuƙar kulawa da ‘yanci. Ita kanta ta san ya nuna mata soyayyan gaskiya da tsagoron kula a cikin gidansa, babu ƙarya. Ƙarya take yi idan ta ce rana ɗaya ya Majid ya mata wani abun da ranta baya so, babu shi. Ya kula da ita tsakani da Allah kuma da amana. Bayan sati ɗaya, a ranar Asabar ne ya kama da misalin ƙarfe 10 na safe daidai. Dadi ya sanar da mitin ɗin cewa za a yi mitin akan mutuwan auren Majid da Rahinat. Kowa bai san da mitin ɗin ba sai a ranar. Haka dai kowa ya hallara, ciki kuwa har da Yasirin da Rashida sun zo. Afra da Usman ne kawai basu zo ba saboda su yara ne. Rahina da ta ji labarin za a yi mitin, haka kawai ta ji gabanta ya tsinke, hankalinta ya yi ƙololuwan tashi sosai. Zuciyarta sai luguri da tsoro take yi. Ga kuma wani irin harbawa da zuciyar take da ƙarfi da ƙarfi. Babu halin ta ce ba ta zuwa, amma a gaskiya ta yi saurin karaya domin ta tabbata akwai abu mai muhimmanci sosai da za a yi magana a kansa, shi yasa aka tara wannan mitin ɗin. Shiryawa ta yi cikin mutuwan jiki da fargaba, ba a san ranta ba ta nufi cikin falon. Tana zuwa kowa da kowa ya hallara a falon, ita ce kawai ta rage. Ta samu wuri nesa kaɗan da su, ta zauna a gefen kushin, ta jingina.
Kanta a duke yake tana kallon kafet, babu surutu ko hayaniya yayin da falon ya yi shiru tsit kamar babu kowa. Abba ya yi gyaran murya tare da buɗe tare da addu'a, sannan ya dube su cikin nutsuwa ya ce, "Godiya mai yawa ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu ikon haɗuwa waje ɗaya, wanda ya sa muke da rai da lafiya. Babban musabbabin abin da ya sa muka taru a nan shine game da mutuwan auren Rahinat da Majid. Muna son a gaya mana gaskiyan abin da ya faru. In na ce gaskiyan abin da ya faru, ina nufin abin da ya sanadiyar mutuwan auren nasu. Zan fara da kai Abdulmajid a matsayinka na namiji kuma babba. Ina son ka dubi girman Allah Maɗaukakin Sarki, ka sanar mana me Rahinat ta yi maka ne har ya sa ka sake ta." Abdulmajid ya ɗago fararen idanunsa ya dube ta, ita kuma Rahina duk ta rikice ta ɗimoce a lokaci guda. Gumi sai tsatsafo mata yake yi, jijjiga kai kawai take tana yi wa ya Majid alamar da ya rufa mata asiri. Ganin halin da ta shiga ya sa ya Majid ya kawo da kansa gefe guda, sannan ya fara koro musu bayani tiryan tiryan akan irin abubuwan da take masa marasa daɗi. Daga farko har ƙarshe, abu guda ne kawai ya ɓoye musu, shine ɗauko wuƙar da take tana cewa za ta kashe sa, shine kawai abin da bai sanar musu ba. Yana kai ƙarshen maganarsa gaba ɗaya mutanen falon suka kama salati a tare. Wannan ya kalli wancan, wancan ya kalli wannan, nan da nan suka kaure da hayaniya da surutu, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Rahina ta ƙara tsurewa da tsoracewa domin ta tabbatar yau kan asirinta ya gama tonuwa. Ji take kamar a ce ƙyat ta ƙyasta da gudu. Abba ne ya dakatar da surutun sannan ya juyo da idanunsa wurin Rahina da ce, "Kin ji abin da mijinki ya ce kina yi masa, Rahinat. Me zaki ce akan wannan? Gaskiya ne ko kuma akasin haka?" Kallo ya koma kan Hinat, idanu sun yi mata yawa. Kowa ya buɗe kunnuwansa domin ya ji abin da zai fito daga bakinta. Jikin Rahina ya ɗauki rawa, zufa sai tsayen ya yake daga jikinta. Kuwa akwai AC a cikin falon ta ko'ina. Bai hana zufan tsayewa daga jikinta ba, cikin tashin hankali da rikicewa ta ce, "Wallahi Abba, duk abin da ya faɗa ba gaskiya bane ba. Cuta ta yake, yana cin amana ta, baya bani dukkanin wasu haƙƙoƙi da ya rataya a wuyan." Tsawar da Daɗi ya daka mata ne ya sa ta bata ƙarasa magananta ba, ta sake rikicewa da gigicewa. Cikin tashin hankali da tsoron dadinta, ta buɗi baki muryanta yana rawa ta ce, "Dukkan abin da ya Majid ya faɗa gaskiya ne, Abba." Ta faɗa tare da noƙe kanta ƙasa tana zubar da hawayen fargaba da tsoro. Mutanen da ke cikin falon suka saka salati da sallar mami a zaune. Kowa sai mamakin ƙarfin hali da rashin kunya irin nata yake yi. Da da Momi sun hasala, sun harzuka sosai, cikin zafin rai ya ce, "Daman irin sakayen da zaki mana kenan, Rahinat? Dama akwai ranar da zaki iya bijirewa umarnina? Kai co, kai co da wannan bakar rana. Ba komai, ki je duk abin da kika aikata a rayuwanki, zaki girbi abinki." Ita dai Momi kanta a ƙasa hawaye ne kawai yake sauka daga idanunta, har kunyan haɗa idanu take da mutane. Mama Murja da shi da kuwa farin ciki ne da annuri ya bayyana a fiskokinsu, ji suke kamar su tashi tsaye su taka rawar murna, amma babu halin yi, saboda ba su son a fahimci abin da yake ransu. Rahina ta ƙara mannewa wurin kujera cikin tsoro. Ya Salim ne ya zaburo cikin sauri da matuƙar zafin nama, ya cafko Rahinat da ƙarfi, ya dinga zabga mata bulala ta ko'ina a jikinta. Sai kowa da kururuwa take na neman ceto, ya Majid ne ya taso yana ƙoƙarin ƙwatar Rahina daga hannun ya Salim. Abba sai magana yake wa ya Salim akan ya ƙyale ta, amma ina, bai ji, ya riga yayi nisa. Zuciyarsa ta rufe, ta yi ƙuna, Daɗi ko ƙala bai ce ba, sai ma daɗi da yake ji sosai akan yadda Salim yake hora ta. Sauran babu abin da suka ce, saboda su ma Rahina ta yi matuƙar basu takaici akan irin wannan abubuwan da ta dinga yi. Daga ƙarshe ma, za mu jikin suka dinga yi suna ficewa ɗaya bayan ɗaya a cikin falon. Amma ita ma jikinta ya yi matuƙar sanyi sosai tare da tausayawa Rahina. Da ƙyar da bone ya Majid ya kwaci Hina da hannun ya Salim. Bayan ya gama faffasa mata jiki da bulala ta ko'ina, jikinta ya yi ruɗu-ruɗu ya yi jawur, abin tausayi. Sai numfashi take fitarwa kaɗan-kaɗan tana wani irin kuka mai cike da takaici. Gaba ɗaya wani irin raɗaɗi da zafi take ji, cikin ruɗewa ta bar falon a guje saboda kada ya dawo ya sake mata wani dukan banza. Abba sai da yawa ya Salim faɗa sosai akan me yasa zai dake ta kamar zai tashi sama haka. Salim ya ba su haƙuri, da ƙyar ya haƙura, sannan ya sallami sauran mutanen da suka rage a cikin falon, kowa ya kama gabansa. Tun daga wannan ranar Rahina ta ƙara shiga cikin taskun rayuwa da baƙin ciki, saboda tsana da tsangwaman da ake mata a baya yanzu ya ninku fiye da misali. Aiki take tukuru babu kama hannun yaro, idan kaga Hina ta huta da ayyuka sai dai idan ta je makaranta ne. Ko kuma idan ta je wani wurin, hakan ne ke sa ta samu ɗan sukuni kaɗan ta ɗan samu ta huta da ayyukan da take fama da su a gidansu. Mama Murja kuwa a lokacin ne ta ƙara kaimi wurin wulaƙanta rayuwar Rahina da ya mata habaice habaice marasa daɗi. Sannan ta kawo baƙaƙen maganganu masu zafi ta gaya mata ba ta da halin ramawa, domin tana tanka mata Momi ke kiran ya Salim ya zo har gida ya yi mata dukan bala'i. Hakanan zai yi ta dukanta yana zaginta, babu yanda za ta yi. A ranar haka za ta kasance cikin baƙin ciki da takaicin rayuwa tare da yin dana sanin abin da ta yi. Ta koma kamar mujiya ƙarfi da yaji a gidan mahaifinta. Ta rasa me yake mata daɗi a duniya. Rana zafi inuwa ƙuna, nan da nan ta matsu ta kammala iddanta domin ta yi aurenta da masoyinta MB. Haka al'amura suka ci da juya mata cikin kunci da tarin damuwa. Rahina ta dubi MB tana murmushi ta ce, "My heart, Na fa kusa kammala iddata, ya kamata ka fara shirye-shiryen aurenmu. Amma kai na lura ko maganar auren baka son yi min. Ko baka tashi auren ba ne? Cikin walwala ya ware idanunsa ya ce, "Haba sweetheart, ni na isa in sa ki kashe aurenki sannan in ce ba zan aure ki ba? Ke ma ya kamata ki shakku akan magananki, domin sau da ƙanan da nake miki yafi gaban wasa." To yayi, amma dai ka fara shirye-shiryen auren namu dai ko? Muhammad Bello ya limshe idanunsa sannan ya buɗe su akan fuskarta. Ya yi mata wani rikitaccen kallo mai ɗauke da alaman so ya ce, "Ba ki da damuwa Hinat, in dai a kaina ne. Ki daina tantama akan aurenki. Shirye-shirye kuma na fara tun ba yau ba." Rahina ta yalwata fuskanta da fara'a da murmushi mara misaltuwa, tare da yin wata doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Sai yanzu ji sanyi a zuciyata, hankalina kuma ya kwanta habibina. In dai ni ne, ki sha kuruminki kamar kin kashe ɗan mutum. Zan baki mamaki fa. Idan na kashe ɗan mutum ai babu kwanciyar hankali, saboda na kashe rai MB. Kai dai baka rabo da abin dariya wallahi. Ko? Na fi son ita saka ki cikin farin ciki da nishaɗi sosai, saboda bana son ganin ki a cikin damuwa. Sai yanzu na ƙara tabbatarwa da na yi dacen masoyi na gaskiya. Sai mun yi aure ma zan tabbatar miki da zance na," in ji Muhammad Bello yana mata murmushi. Bayan wata 4, har Rahina ta kammala iddarta har da ƙarin wata 1. A lokacin ne Dadi ya aza mata wuta akan ta fito da mijin aure mata aure ya huta. Rahina ta roƙe sa da ya ƙara mata lokaci har Muhammad Bello ya shirya, amma Dadi ya yi biris da maganan ta ya ce bai san da wannan zancen ba. Ya yi mata kashedi na ƙarshe akan ta fita da mijin aure, idan ba haka ba zai aura mata duk wanda ya ga dama. Ta rikice, hankalinta ya tashi fiye da misali, duk ta ɗimauce ta gigice. Ta nufi cikin ɗakinta da sauri ta janyo wayarta tare da dialing number Muhammad Bello. Wayar ta shiga har ta tsinke ba a ɗauka ba. Bayan can sai MB ya kira ta da kansa ya ce, "Hello, my love, how are you?" Rahina tana jin muryarsa ta fashe da kuka ta ce, "Ba lafiya ba MB, dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka turo magabatanka a sa man rana domin in fita daga cikin kangin rayuwar da nake ciki. Dadi ya aza min wuta wai in fitar da miji." Ayya my heart, stop crying. Ba na son ki sa kanki a cikin damuwa. Yanzu dai abin da za a yi, ki fito mu haɗu a wurin shagon Zaid, a can za mu yi magana. To, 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 babu damuwa, yanzu nan zan fito mu haɗu. Ok, ina jiran ki sweetheart. Ya katse wayar, Hinar ba tare da bata lokaci ba, ta faɗa cikin bedroom da sauri. Ba da jima ba, ta fito ta shirya cikin doguwar riga Arabian gown. Bauda kawai ta shafa a fuskanta, ba ta yi kwalliya ba, ta janyo handbag ɗin ta gilanta, ta fice daga cikin ɗakin nata. Ɗakin Momi da ta wuce direct ta sanar da ita za ta fita. Momi ta ji ta gaɗa kanta alaman ba matsala. Rahila ta fice daga cikin gidan cikin sauri a motarta. Motar ta wanda Kamal suka ba da aka gyara mata kwanaki bayan ya ɓaci. Abdulmajid zaune a parking space cikin rumfashi da Kamal suna tattaunawa. Ya Kamal ya dubi abokinsa ya ce, "Abdulmajid, ashe abin da ya faru kenan? Ɗazu Rabi take sanar da ni wannan magana, amma a gaskiya ban ji daɗin wannan lamarin ba." Abdulmajid ya fito da idanunsa alamun mamaki ya ce, "Me ya faru kuma Kamal, baka sanar da ni ba?" Kamal ya banka masa harara ya ce, "Ka ji ɗan rainin wayo. Ya ina da maka jaje, kai kuma kana neman ka rena min wayo." Sorry abokina, ban fahimce ka ba ne, ban kuma fahimci akan me kake min jajen ba. Sanin kanka ne akwai abubuwa da dama a gabanmu, bai zama dole in ta riƙe abu guda ɗaya ba. Yanzu zan fahimtar da kai kuwa. Ta ya za a ce ka rabu da matanka tun watanni 4 da suka wuce, amma ko ka sanar da ni abin da ya faru Majid? Me yayi zafi haka? Wannan wace irin rayuwa ce? Ya kamata kafin ka zantar da hukunci kai shawara da ni before ka aikata. Sannan duk abin da Hina ta yi maka ya dace ka ci gaba da haƙuri da ita ko domin Affan ɗanku. A wannan karan gaskiya ka yi kuskure, duk da irin cika bakin da kake na cewa kana mata soyayyan gaskiya, to gaskiya ƙarya ne. Hakika ban kyauta ba na rashin sanar da kai abin da ya faru. Babu ƙarya a soyayyan da nake wa Rahinat, gaskiya ce. Abubuwan da ke min nisa na kore ta ba domin so na ba. Ba kuma domin bana son ta ba. Sannan nayi ta fahimce ni mu zauna lafiya, hakan ya gagara. Idan ban yi mata abin da take so ba, to a gani na ba za ta taɓa gane cewa duniya makaranta ba ce. Ta haka ne za ta shiga kowane aji ta ɗauki darasi da ke cikinta. Ba cika baki nake yi ba, har abada ina son Rahinat. Ina yi mata son da ni kaina bana yi wa kaina. Amma ta guje ni, ta nuna ni ba zaɓin zuciyanta ba ne. Ya zan yi da rayuwata kamar? Wace ce kake ga za ta mai gurbinta a cikin zuciyata? Yaushe ne zan yi farin ciki sosai a rayuwata? Wace ce za ta so ni? Ya zan yi? Ka faɗa min, ya zan yi? Yana dasa aya, wasu zafafan hawaye suka fito daga cikin idanunsa masu tarin bakin ciki da takaicin rayuwa. Jikin Kamal ya yi matuƙar sanyi saboda tausayin abokin nasa na yadda soyayya take garari da shi, gashi kuma ba a san sa. Ya fuskance sa fuskarsa ɗauke da damuwa da tausayi ya ce, "Kai haƙuri, kai haƙuri. Na so sa maka gyambon da ya daɗe yana damunka a cikin zuciyanka. Tabbas na ji labarin irin abubuwan da Rahina take maka marasa daɗi kala-kala. Kai mutum ne mai sauƙin kai da haƙuri, sannan kana da halin kirki da hangen nesa. Yanzu dai, saki nawa kai mata domin mu san yadda za a bullo wannan al'amari naku." Ya Majid ya dube su cikin raunin zuciya ya ce, "Ka bar wannan maganan Kamal, saboda a yanzu bana muradin ganin Rahinat, ballantana har in mayar da ita ɗakin ta. So nake ta san duniya iri biyu ce, kuma ta fahimci ko ba da ita ba zan iya rayuwa."
Tabbas, ta yi rashin nagartaccen mutum mai gaskiya da riƙon amana irin ka, amma na san za ta yi nadama abin da ta aikata nan gaba. Na so ka gaya min saki nawa ne kai mata. Mu zuba mata idanu mu ga iya gudun ruwanta. Kamal, yanzu nan zan gaya maka ko saki nawa ne mata. Amma kafin nan, ina son ka yi min alƙawari ba za ka sanar da kowa ba. Sai har idan ni ne da kaina na dawo ce maka ka faɗa. Na yi maka alƙawarin babu wanda zai ji wannan magana, sai har idan kai ne ka bani daman in faɗa. Ai babu tonon asiri a tsakanin mu friend, ka yarda da ni kuma ka aminta da ni. Na yarda da kai, amini na. Abdulmajid ya nuni da ya kawo kunnensa, Kamal ya kawo, ya yi masa wata doguwar magana, can na sun kyalkyale da dariya, farin ciki sosai har da riƙe hannun junansu cikin aminci da ƙaunar junansu. Rahinat. Rahinat ta iske yan biya inda ya ce ta same shi. Ta same shi zaune a cikin motarsa, tana fakan motarta, ta fito daga cikin motar, ta shiga ta Bello. Kallonta kawai yake yi, yana rasa abubuwa da dama game da ita. Bayan ta hakince saman kujera kamar na baban da ta ce, "Gani na zo MB, ka gaya min abin da ka ce in zo a kansa." Bello ya yi mata kallon sama da ƙasa ya ce, "Kina son in aure ki da gaskiya, Rahinat kuwa?" "Sosai ma kuwa, ina so mana MB." MB ya karkace baki cikin gadara da izza tare da hura hanci ya ce cikin dakewa, "Idan kina so in aure ki, sai dai ki yarda da ni, in kwanta da ke har sau biyu. Bayan na kwanta da ke, sai in turo magabata na a saka mana rana. Idan baki amince da shirin ina ba, babu ranar aure da ke har abada." Dum gaban Rahinat ya faɗi, hankalinta ya dugunzuma ya tashi fiye da tunanin mai sauraro. Zuciyanta ya tafasa, zogi kawai yake mata. Cikin ƙarfin hali da zafin rai ta ce, "Ka sa a ranka ko a mafarki ni Rahinat ba zan taɓa baka jikina domin ka aure ni ba. Lalle a yau na yi nadaman sanin ka a rayuwata. Na yi da na sanin ƙulla alaƙa da kai. Dama ashe jikina kake so ba ni ba? Amma saboda baƙar yaudara da cin amana ka nuna mun ni kake so, ka sa na kashe aure na na fito? Ka cuce ni MB, sai Allah ya yi min baƙar sakayya a kanka. Azzalimi, munafiki, maciyi amana." MB ya daga hannu ya sharara wa Rahinat wasu gigitattun maruka guda biyu, wanda sai da jinta da ganinta suka ɗauke na wucin gadi saboda zafin marin. Ya nuna ta da yatsa cikin tsananin ɓacin rai da tafasan zuciya ya ce, "Ki san irin kalaman da za su dinga fitowa daga bakinki. Ni ba irin wancan sakarar mijin naki ba ne Abdulmajid, wanda yake wa abun da ke ga dama. Dama an gaya miki soyayyan gaskiya nake miki? Dama an gaya miki zan iya auren wanda wani namiji ya fara kwantawa da ita ne har da ɗaya tsakanin su? Tun wuri ki je ki nemi mijin aure kafin duniya ta yi miki tawaye. Banza mahaukaciya mara tunani." Tana hawaye dafe da kuncin da ta ce, "Wallahi Bello ko za ka kashe ni sai na gaya maka magana. Na ce ka ci amana ta, ka sa na bijira umarnin iyayena na bi son ranka. Ka sa na kashe aurena a wurin wanda yake suna tsakanin da Allah, na bar ɗana duk a kanka. To ka sani, har abada babu yafiya a tsakaninmu, ban yafe ma ba, ban yafe maka ba, baƙin mugu marar imani." MB ya harzuka ƙwarai da gaske, cikin takaici ya ce, "Da Allah gafara can, wahawiyar yarinya marar biyayya ga iyaye. Kin ce bani da imani ko? Yanzu kuwa zan nuna miki ainihin rashin imani." Ya ciro waya daga cikin aljihunsa, ya danna sikirin ɗin phone ɗinsa, wata kyakkyawan budurwa ce ta bayyana. Ya yi murmushin mugunta ya ce, "Kin ga wannan yarinya? Ita ce zaɓin raina, wanda nake yi wa soyayyar gaskiya. Ita ce kuma wacce nake muradin aurenta. Dama tun farko yaudaranki kawai nake yi, sannan kuma ina sha'awarki da gangan jikinki, ba wai don in aure ki ba. Amma sai Allah ya cece ki. Sunan masoyiyata Saratu, ƙawar kishiyar yayinki Rashida." Cikin masifa ta ce, "To ni ina ruwana, shege butulu kawai." Cikin zafin nama ya harzuka, ya buɗe ƙofar motar tare da fisgota daga cikin motar, ya tunkuɗe ta ƙasa ta faɗi. A take ya rufe ta da wani irin duka na bala'i ta ko ina a jikinta. Har shuri da mari yake yi mata cikin bakar zuciya da mugun nufi. Rahina sai kuka take da iface iface. Ta koma tamkar mahaukaciya a wurin. Dukan ta ya ci gaba da yi tamkar ba 'yar adam ba. Tun tana kuka har muryar ta so ta dishe ba a ji. In biye mata likis da duka, jikinta duk ya faffashe da jini sosai, numfashinta da ƙyar yake fita, haka yi mata duka ruɗu-ruɗu jikinta sannan ya ce, "Gobe ma ki sake zagin wani don ubanki, idan baki bi a hankali ba, ni ne nan ajalinki." Da gama faɗar wannan maganar nasa ya ja motar sa ya gaba tare da tayar mata da gora. Rahinat ta kasa tashi tsaye saboda jirin da take gani. Ga jikinta duk ciwo da raɗaɗi yake mata akan dukan da Bello ya mata. Da ƙyar ta tashi tsaye tana ɗingishi kamar 'yar maye, ta fara tafiya sannan a hankali har ta zo wurin motanta. Jiri ne da rashin ƙarfin jikinta ya kwashe ta, ta faɗi ƙasa dim, a take ta sume. Mutane da ke gefen titi suka sheko da gudu domin ceton ranta. Suna zuwa wurin suka yi tsaye cirko-cirko, aka rasa wanda zai taimako ta. Can dai wani daga cikin su ya dauri ya yi nufin motar ta ya buɗe ya ciro wayarta daga cikin handbag ɗinta. Ya shiga cikin contact ɗinta ya ga sunan Bro Salim Boro Boro. Nan take kira numban sa ya shiga. Ya Salim yana batun fita cikin gidansa, za a tara kosa parking lot. Suna tsaka da magana sai ga kira ya shigo. Bai bata lokaci ba ya ɗauka. A take ya kara a kunnensa ya ce, "Rahinat, lafiya ta kira ni a wannan lokaci?" A ɓangaren mutumin ya ce, "Ba ita bace, ka zo ka ɗauki ƙanwarka saboda ta sume a hanya." Subhanallahi, to ga nan zuwa insha Allahu, ya faɗa cikin rikicewa da tsananin tashin hankali.
Zara ta garkicewansa lokaci guda, ita ma ta ji hankalinta ya tashi sosai. Ya Salim ya katse wayar, dubi Zara ya ce, "Koma gida, ni na wuce yanzu." Me ya faru, abban zai? Ya buɗe ƙofar motansa ya shige, sannan ya ce mata, "Rahina ce bata da lafiya, shi yasa aka kira ni yanzu." Allah ya bata lafiya, in ji Zara cikin tausayi da runin zuciya. Amin amin, ya ce mata, tare da fiskar motarsa da gudu ya fice daga cikin gidan. Zara ita ma ta shige cikin falonta ba tare da jinkiri ba. Yana isa inda mutumin ya yi masa kwatance, faka motarsa gefe. Ga mutanen nan birjin ko ina sun sa Rahina a tsakiya. Yana isa ya sake kiran mutumin ya yi masa jagora har zuwa inda take kwance. Da ƙyar suka kutsa cikin mutanen suka fasa hanya. Yana isa inda Rahina take kwance, ya sungume ta tare da sanya ta a cikin motarsa, ya mai da ƙofa ya rufe. Sannan ya amshi wayar Rahina daga hannun mutumin arzikin, ya yi masa godiya sosai tare da ya masa wani ihsani na karramawa. Mutumin ya amshi kyautar, ya godiya sosai, ya yi tafiyarsa. Wani ya Salim ya kira ya ce zo ya ɗauki motar Rahinat ya kai mata can gidansu, yana gama wayan ya ja motarsa ya yi gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, wanda aka kira ya zo ya shiga motar Rahinat ya saita ta akan kwalta, ya nufi hanyar zuwa gidan su Salim cikin kwanciyar hankali da ƙwarewa akan tuƙi. To fa masu sauraro, su Rahinat dai an fara girban abin da aka shuka. Irin wannan kirɓa haka sai ka ce wanda ya samu sakwara ko ya samu ganga? To, Allah dai ya sa hakan ya zama wata ishara, Allah ya sa kuma ta yi hankali. Don na ga wannan Rahinat ɗin akwai taurin kai, ba ta ɗaukan shawara. Bari dai mu ga yadda za su kasance zuwa gaba. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya insha Allah. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.